Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ma'anar wannan aya, kar ka ce na sani alhalin baka sani ba, kar ka ce na ji alhalin baka ji ba, kar ka ce na shaida alhalin baka na aka yi. Kar ka faɗi kowane irin abu sai kana da ilimi a kansa. Ka auna zancenka kafin ka faɗa, domin da ji da gani da zuciya, abin da ji yake ji, abin da gani ke gani, abin da harshe ke furtawa, da abin da zuciya ke haddacewa, mai kyau ko mara kyau, dukkansa abin tambaya ne akan sa ranar tashin kiyama. Ba za ka gushe ba a gaban Allah sai an tambaye ka ranar da babu wani mai maka kariya, duk matsayinka, duk girmanka. Ka tuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce da Mu'azu bin Jabal, ya dan uwana musulmi, manzon Allah ya ce da Mu'azu bin Jabal, kuffa alaika haza, ka kiyayi wannan. Ya fito da harshe ya nuna masa. Mu'azu bin Jabal ya ce, haba manzon Allah, yanzu zance ma da muke na yau da gobe sai an kama mu da shi, an yi mana hisabi akan sa ranar tashin kiyama? Ai na ɗauka sai aiki. Sai manzon Allah ce, sakilatka ummuk, ashe baka da fahimta, ashe har yanzu kana ƙasa cikin fahimta. Yo tsammanin ka ana ɗaukan mutane a jefa su a cikin wuta, goshin su ya fara zuwa ko karan hancin su ya fara ƙonuwa da wuta, in ba dan abin da harsunan su ke girbawa ba. Ai idan ka ga an yi wurgi da mutum cikin wutar jahannama, ya je da ka, ya je da karan hanci, to sakamakon wata mummunar kalma ne da ya a gidan duniya. Abinda manzon Allah ya faɗa, manzon Allah ya faɗa Mu'azu bin Jabal kenan, kuma abin da manzon Allah ke nufin isar da shi ga kowane dan uwa musulmi. Ya Ubangiji, ka kare mu daga munin harsunan mu, ka kare mu daga munin furucin mu, ka kare mu daga sharrin harsunan mu, ka ba mu ikon furta gaskiya da adalci. Ya Ubangiji, ka hana mu faɗar ƙarya ko zalunci, ka ba mu ikon faɗan daidai. Ya Ubangiji, sa harsan mu ya sarkafe lokacin da za mu faɗi kalma wadda take ba daidai ba, ka ba mu ikon kyautata ladabi gare ka. Ya Ubangiji, kar ka sa mu cikin masu nuna mummunan ladabi gare ka, ko munan ladabi ga manzon Allah, ko munan ladabi ga shari'ar musulunci. Ubangiji, ka sa tsoron ka ya zanto shi yafi bunƙasa a cikin zukatanmu sama da dukkan jin tsoron wani wanda ba kai ba. Allahumma izzil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Wa.